Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin Aisha's Kitchen. Shirin Aisha's Kitchen shiri ne da muke kawo muku girke-girke na zamani da na gargajiya. Kamar ko da yaushe, sunana Aisha Muhammad. Yau za mu kawo muku yadda ake yin Masar awara. Satin da ya wuce mun kawo muku yadda ake yin Masar semovita. Yau muna ɗauke da Masar awara. Da farko uwar gida, idan za ki yi wannan masa ta awara, kina buƙatar awara, kina buƙatar ƙwai, kina buƙatar attarugu da albasa, sannan kina buƙatar albasa mai ganye, kina buƙatar magi da spices, sai kuma man gyaɗa. A nan uwar gida ba kya buƙatar ki ce za ki samo waken suya ki gyara, ki yi wannan, ki yi wannan, ki yi wannan, a'a. Ita kanta awara ce dafaffiya za mu yi amfani da ita, amma ba wadda aka soya ba. Za ki iya amfani da soyayya idan ita kike da ita, idan kuma ɗanya ce wanda ba a riga an soya ba amma an riga an gama haɗa ta, duk za ki yi amfani da ita. Uwar gida, idan kika samu awararki, za ki sa ta a mazubi mai tsafta, sai ki zauna ki marmasa ta. Za ki marmasa ta sosai sai ta dawo kaman gari, sai dai ƙanana ƙanana ƙanana, ba irin dunƙule dunƙule ɗin nan a ciki. Idan kika same ta kika marmasa ta, kika tabbatar ta marmasu babu dunƙule, sai ki zo ki ɗauko attarugunki da albasa, sai ki wanke su, sai ki zo ki jajjaga su, su ma sai ki ajiye su a gefe. Sai ki kawo albasar ki, sai ki yanka ta ƙanana, ita ma sai ki ajiye ta a gefe. Sannan sai ki ɗauko albasar ki mai ganye, ita ma sai ki yanka ta, sai ki ajiye ta a gefe. Sannan sai ki samo wani kwanon, sai ki kawo ƙwanki. Uwar gida, za mu yi amfani da ƙwai. Idan kika ɗauko kika kawo ƙwanki, shi ma sai ki kaɗa shi, sai ki ajiye shi a gefe. Sannan sai uwar gida ki samo mazubin ki babba, sai ki kawo awararki da kika marmasa, sai ki zuba. Sai ki ɗauko maginki shi ma sai ki sa. Sai ki ɗauko spices ɗinki wanda kike amfani da shi, shi ma sai ki saka. Idan uwar gida kina buƙata, za ki iya amfani da garlic, tafarnuwa, za ki iya sawa ɗan kaɗan. Idan kuma ba kya buƙata, shi kenan. Za ki kawo spices ɗinki sai ki saka, sannan sai ki kawo albasan ki sai ki sa, sai ki ɗauko albasa mai ganye duk sai ki sa, sai ki juya, ki tabbatar komai ya haɗu, ɗanɗanon ya miki yanda kike so. Sannan sai ki kawo ƙwan. Shi ƙwan sai kin riga kin kaɗa shi sosai, sai ya kaɗu sosai kamin ki saka. Sai ki ɗauko shi sai ki zuba a kai. Sai ki juya, ki juya, ki tabbatar ko ina da ko ina ya haɗu. Sai ki ɗan ajiye shi kamar minti 2 haka, sai ki ɗauko ki sake juyawa. Sannan uwar gida, sai ki ɗauko tandarki ta yin waina, sai ki saka a wuta. Sai ki samo brush ɗinki wanda kike amfani da shi, sai ki zo ki shafa mai a jiki, amma ba a sa wuta sosai kamar yadda ake suyar masa. Sai ki sa wutan ɗan kaɗan saboda ba ma so ta ƙone, kuma muna son cikinta yayi shi ma. Saboda haka wutar a medium za ki sa shi. Sai ki ɗauko wancan haɗi naki na awara, sai ki samu cokali, sai ki zo ki rinƙa zubawa a hankali a hankali. Kina yi kina zuba, kina zuba, a haka za ki yi har ki gama. Uwar gida, idan kika gama sai ki ɗan jira. Yadda dai kike yin suyar awara, yadda dai kike yin suyar masa. Idan nan ɓarin yayi, sai ki juya ɗayan ɓarin ma ya soyu. Amma a nan muna buƙatar wutar ta zama ba ta yi yawa ba saboda cikin ta ma ya soyu sosai. Bayan haka idan kika gama sai ki kwashe. Shi wannan girkin yana da sauƙin sarrafawa, sannan za ki iya yi ma yara da safe, sannan kuma za ki iya yi musu su tafi makaranta da shi. Kamar yadda muka sani, waken suya dai da shi ake yin awara, kuma awara tana kuma shi waken suyan yana da amfani, yana da ƙara lafiya a jiki. Kamar yadda muka sani, shi waken suya yana ɗauke da sinadarin protein da vitamin C, sannan kuma yana ba wa jiki sinadarin calcium da phosphorus da kuma iron. So yara suna buƙatar shi sosai. Za ki iya yin shi a ci da daddare, sannan za ki iya yin shi ki sha da tea ko ki sha da lemo, ko kuma ki sha ki haɗa shi da cucumber lemonade ɗinmu wanda muka gabatar a wancan satin. To uwar gida, a nan muka kawo ƙarshen wannan masa tamu ta awara.
Kar ku manta ku yi liking channel ɗinmu, sannan idan kuna buƙatar wasu ƙarin girke-girke ku ajiye mana a comment inda za mu duba mu kawo muku. Kasance tare da mu domin jin irin girkin da za mu kawo muku. Assalamu alaikum warahmatullah.